Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya kashi na 4, wanda Mimi B ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe.
Can dare wajejen ƙarfe 10 Momi ta kira Nani, ta mata ya gajiya hanya, ta ce alhamdulillah, ina princess ɗina? Nani ta kira Hidaya ta ba ta wayar. Momi ta ce, "Princess, ya kike?" Hidaya ta ce, "Lafiya lau, sai yanzu kuka isa?" Momi ta ce, "Eh, Nani ta kai ki shopping ɗin kuwa?" Hidaya ta amsa da eh. "Ina Daddy?" Momi ta ce ya gaji yana bacci, amma ya ce in gaishe ki. Ya yi missing ɗinki kuma. Hidaya ta ce ni ma na yi missing ɗinku gaba ɗaya, ɗazu na sallah na ce Allah ya ba wa Daddy lafiya. Momi ta ce yawwa, good girl, insha Allah Daddy zai samu lafiya. Yanzu ki je ki kwanta kin ji? Kin ga lokaci yana ƙurewa, sai da safe. Momi ce ta kashe wayar, a haka Hidaya ta ɗauke har sati ɗaya ba Momi ba Daddy, Don Moha ne kawai yake ɗebe mata kewa. Ran Monday kuwa bata je makaranta ba, da ke ba wanda zai je mata open day. A ranar sai sun yi waya da Daddy da Momi ya fi sau 5. Har su Daddy suka yi sati a can sannan suka fara maganar dawowa. Da ke dakta ya kuma yin test. An tabbatar da cutar ce, amma kuma ba ta yi tsauri a jikin shi ba, kamar yadda Dr. Ahmad ya faɗi. Ya kuma buƙaci Momi da Daddy da su kwantar da hankalinsu, komai zai zo musu da sauƙi. Ya ɗora Daddy a kan magani sosai da allurai, ya kuma ba Momi nambansa ko da wani abin ya kuma samun Daddy in suka dawo Naija. Momi ta yi masa godiya ta karɓa. Bayan kwana 2 su Momi suka dawo Najeriya, duk sun gaji, wajen ƙarfe 12 na dare suka iso. Malam Idi Nani har da Hidaya ne suka je ɗauko su daga airport. Hidaya ta yi missing ɗin iyayen nata sosai, haka kuma a haka har suka iso gida kamar su cinye junansu. A mota Momi na ta mamaki har 12 amma idon Hidaya biyu ba ta yi bacci ba. Yau da safe wajejen ƙarfe 6, Nani ta zo ta da Hidaya amma ta ƙi tashi. Ita wai ba za ta je makaranta ba har da kukanta, amma Nani ta ƙi barinta da ke Momi kwata-kwata ba ta son wasa da makaranta, haka suka yi ta drama a ɗaki. Amma Hidaya ta ƙi, sai da ta kai ƙarar Hidaya gun Momi, Daddy ya ce, eh, a barta ta zauna tun da na yau ne kawai. Murna kuwa a gun Hidaya ba kama ƙafar yaro. Har da yi wa Nani gwalo, sallah kawai ta yi ta koma bacci, sai wajen ƙarfe 10 ta tashi. Nani ta yi mata wanka ta sa mata wata riga iya gwiwa. Ta wuce ɗakin su Daddy, ta yi hugging nasa sannan ta gaishe shi, haka ta yi wa Momi ma. Momi ta ɗauko wasu manyan ledoji ta miƙa wa Hidaya, ga tsarabarki. Hidaya sai zumuɗi take, ta kasa saita kanta ma gaba ɗaya. Ta yi nan ta yi can haka sai buɗewa take, yayin da Momi ta ɗauko magungunan Daddy kuma za ta kai masa don ya sha. Hidaya tafiya take ba ta kallon gabanta, da ke da baya take tafiya kafin Momi ta ce, me Da haka Hidaya tana tafiya ne ta buge Momi, magungunan suka faɗi a ƙasa, na fashewa suka fashe. Wani irin ihu Momi ta saka sanda Nani ta ƙaraso ɗakin ita ma. Hidaya duk ta kiɗime, a take ta fara kuka. Momi kuma can gefe ta yi tana magana, shikenan Hidaya, kin gama da ni da dadanki, ban san kuma ina za mu samu waɗannan magunguna a ƙasar nan ba. Kwata-kwata ban son zamanki a gida, ga irin abin da nake gudu nan.
Ba ki da ido, kalli abin da kika sa na yi fa yanzu. Ta yi tsaki kawai ta ce ta fita. Wannan shi ne karon farko da Momi ta fara yi wa Hidaya masifa. Ke kuma Nani kin tsaya kina kallo na, ba za ki tattara gun ba ne ba? Da ana ganin Momi an san a cikin tashin hankali take magana. Nani ta shiga tattara kwalaben magungunan da suka fashe. Hidaya kuwa duk ta kiɗime, kuka kawai take har ta kai bakin ƙofa Dadi ya kira ta, "Zo my princess." Tana kuka ta ƙaraso kan gadon tana ba wa Daɗin haƙuri. Ta fashe da wani irin kuka, Dadi ya soma lallashinta. Na san kina sane ba za ki haka ba, kin ji, ki bar kuka ya isa. Hidaya ta ce, "Momi fushi take yi da ni, ki haƙuri, ba da gangan na buge ki ba." Ta fice ɗakin da gudu ta wuce ɗakinta. Momi sai da ta ji wani iri nan da nan Nani ta gama tattara wurin ta fice ita ma. Ɗakin Hidaya ta nufa ta je tana ba ta haƙuri cikin kuka Hidaya ke magana. Nani, Nani kin san dai ba da gangan na buge Momi ba ko? Nani ta gyaɗa mata kai. Hidaya ta ci gaba, to saboda me Momi take mun faɗa haka? Kuka take yi sosai Nani tana ba ta haƙuri. Can a ɗakin Dadi kuwa Dadi bai ce wa Momi komai ba, haka ita ma. Can Dadi ya magana da ke ya ga Momi ba ta da niyyar yi. Ya ce, "My dear, ki je ki ba Hidaya haƙuri, ba da gangan ta buge ki ba, ba ki ga yadda ta rikice ba. Ba ta haƙuri a kan abin da ita ta aikata." Momi ta ce, "Ni kaina ban ji daɗin abin da na yi mata ba, kawai dai abin ya fusata ni ne. Ina zan sake samun waɗannan magungunan kuma? Ka san sai da dakta ya ce kar mu yi wasa da su fa." Dadi ya ce, "Na sani, amma har yanzu bai kamata ki mata faɗa kamar haka ba. Za mu sake nemo inda za mu samo maganin, ba dakta ya baki lambar shi ba, kar ki damu, je ki ba ta haƙuri." Ba gardama Momi ta miƙe ta wuce ɗakin Hidaya, tana buɗe ƙofar ɗakin ta ga Hidaya na ta zabga kuka, Nani na ba ta haƙuri. Ta ƙaraso ta yi ma Nani alama da ta ba su waje, Nani ta fice. Ko kallon Momi Hidaya ba ta yi ba, sai kukanta kawai take yi. A hankali Momi ta ɗago fuskarta. Da ta jiƙe da hawaye ta ce, "Ki yi haƙuri princess ɗina, ki bar kuka kin ji?" Hidaya ba ta ce komai ba. Momi ta kwantar da ita a jikinta tana jijjiga ta, ta ce, "Ki bar kukan nan kin ji, ki yi haƙuri, ki yafe wa Momi." Hidaya ta gyaɗa kai, Momi ta ce, "Na gode." Ta ba ta peck a goshi. Bayan kamar minti 5 ne suka koma ɗakin Dadi tare. Dadi ya ji daɗi sosai. Momi ta kira dakto ta yi masa bayani, ya tausaya wa Dadi matuƙa saboda kafin a samu maganin su iso, Zai cutar nashi zai yi tsanani saboda da gaggawa ake son ya dinga shan magungunan. Hankalin Momi ya kuma tashi. Daga ƙarshe dai dakta ya kwantar mata da hankali, insha Allah nan da sati ɗaya magungunan za su iso. A cikin wannan sati ɗayan kuwa har Dadi ya fita daga kamanninsa, ciwo ya yi muni sosai. Da ƙyar yake magana. Tafiya ma haka duk da sauransu. Sai da Hidaya ta ga dadinta sai ta ga kamar ita ce silar. Don haka kukanta ko da yaushe ƙaruwa yake. Ana jibi maganin Dadi zai iso, Dadi yake ga kamar ba zai iya ci gaba da rayuwa ba. Alhaji Lawan da Ismail ne ya sa Momi ta kira da ke yau ranar Laraba ne. Hidaya tana makaranta, Momi kuma an buƙace ta a asibiti. Kuma kiran na gaggawa aka yi mata, don dolenta ta fita ta bar kula da Dadi a gun Nani. Bayan fitanta da kamar minti 20 ne su Alhaji Lawal suka iso. Nani ta yi musu sannu da zuwa, sannan ta je ta gaya wa Dadi a kan cewa ya yi baƙi. Ya ce ta shigo da su ɗaki. Hakan aka yi, suka gaishe da shi jiki da ƙyar ya amsa. Da ke ba ƙaramar wahala magana ke masa ba, ya fara da cewa, "Alhaji Lawan." Alhaji Lawan ya amsa da "Eh Alhaji." Dadi ya dawo da kallonsa kan Alhaji Ismail ya ce, "Alhaji Ismail." Shi ma ya amsa. Dadi ya ci gaba, "Kun ga dai yadda nake yanzu, rai a hannun Allah." Ya tsaya ya yi tari sosai sannan ya ci gaba da magana. "Ba don komi na kira ku ba, face don in ba ku amanar dukiyata da kuma kasuwancina da nake ga kamar ba zan iya ba.
Alhaji Lawan ya katse Dadi. Ko kaɗan Alhaji, insha Allah za ka samu sauƙi, ka ci gaba da kula da business ɗinka da kuma iyalanka duka. Dadi ya ce, ina fatan haka, amma yanzu ina ga kamar lokaci ya ƙure. Tun kafin in mutu nake son na ba ku amanar kasuwanci na, saboda ku kaɗai nake da su wanda zan iya yarda da su. Ko ‘yan uwana na jini ba zan iya yarda da su ba kamar yadda nake yarda da ku. Don Allah ku riƙe min amana. Ya sa hannu a ƙarƙashin filonsa ya ciro wasu takardu, sanda Alhaji Lawan ya taya shi ya ce, ba ni biro. Alhaji Ismail ya miƙa masa. Alhaji Lawan har da hawayen munafunci, Alhaji SU, me kake ƙoƙarin yi? Please kar ka yi signing a kan takardun nan, za ka iya rayuwa, wannan jarabawar ciwo ne, insha Allah za ka samu sauƙi. Alhaji SU ya ce, ɗan uwa, kai fa ka faɗa min da a baya za ka kula min da business ɗina da iyalina ko bayan raina. Amma yanzu kuma kake magana kamar ba za ka iya ba. Duk wannan magana da tari da Alhaji SU ke yin sa, Alhaji Lawan ya goge 'yar ƙwallar munafunci sannan ya ce, ko kaɗan ɗan uwa, ko da numfashina na ƙarshe da zan yi a duniya zan sadaukar da su don na ga na riƙe maka amana. Alhaji SU ya sa hannu kan fefan nan, Alhaji Lawan ya ce, ka sa sunan ɗan uwana Alhaji Ismail. Alhaji Ismail bai kuma cewa komai ba, ya sani a kan sunan Alhaji Ismail ya miƙa Alhaji Lawan ya amsa, sai ya ɓarke da wata dariyar mugunta a lokaci ɗaya. A daidai lokacin Hidaya ta dawo daga makaranta kamar yadda ta saba, ta wuce ɗakin Dadi, sannan ta wuce nata. Ta kai ƙofar ɗakin Dadi kenan ta ji dariyar mugunta da Alhaji Lawan ke yi. Don yadda ta ruɗe sai ta kasa gane ko Alhaji Lawal ɗin ne ko kuma Alhaji Ismail, amma dai ta san a cikin ɗayansu ne. Ta buɗe ƙofar kuma kwata-kwata ta kasa, idea ɗin buɗe ƙofar ma bata zo mata ba. Can sai mai dariya ya fara magana. Alhamdulillah, daga ƙarshe ranar da ya iso, ranar da nake so na mallaki dukiyarka Alhaji SU. Ina ta jira shekara da shekaru. Duk yardar da kai da ni shine babban kuskuren da ka yi a rayuwarka. Ba wani kula da family ɗinka da zan yi, business naka kuma zan kula da shi, sai dai ba don amfanar da familinka ba, don an san nawa ne yanzu. Bakin Alhaji SU rawa yake yana magana cikin kuka, Alhaji Lawan, me kake faɗi? Ashe dama ba so na kake tsakani da Allah ba. A duk zaman da na yi da kai tsakani da Allah na riƙe ka. Ban san me na taɓa yi maka ba da za ka yi min waɗannan abubuwan a rayuwa. Na ji ka ɗauki arzikina na bar maka, amma don Allah ka kula min da iyalina. ‘Yata Hidaya please. Alhaji Lawal ya ja wata tsaki. Dadi ya dawo da kallonsa kan Alhaji Ismail ya ce, har da kai Alhaji. Sai ya hau tari ya kasa ƙarasawa, kuka kawai ya yi ya hau yi sharƙaf da hannunsa riƙe da hannuwan da zuciyar shi. Irin dariyar ɗazu Alhaji Lawal ya kuma yi, sannan ya ɗau filo ya danne wa Alhaji SU. Sai da ya ga baya motsi ya ce wa ɗan uwan nasa, mu tafi. Suna fitowa suka ci karo da Hidaya a bakin ƙofa, ta haɗa kai da gwiwa sai kuka take rafkawa. Kamar za ta cire ranta a take jikin Alhaji Ismail ya ɗau rawa. Da ke shi ke riƙe da fayil ɗin. Daga ganin Hidaya ta jiyo abin da suka ƙulla a cikin ɗakin, baki na rawa ya ce, Hidaya, yaushe kika dawo daga makaranta? Hidaya ta ɗago jajayen idanuwanta ta ce, yanzu. Alhaji Ismail ya ce, to, ya kike kuka, ko anti ta miki duka ne? Hidaya ta share hawayenta ta ce, a'a, na faɗi ne a makaranta da muke wasa. Alhaji Lawal ya ce, sannu, to wuce ɗaki ki je ki huta. Ta ɗau jakarta kamar da gaske tana ganin sun fice, ta dawo da sauri ta buɗe ƙofar ɗakin Dadi. Ko kallon inda Dadi yake ba ta yi ba, hankalinta na kan CCTV kyamarar da take cikin ɗakin ne kawai. Ta haura kan wardrobe ta ɓallo tana sauka suka haɗa ido da Alhaji Ismail ya ce, ke Hidaya, me wannan? Kawo na gani. Ta zura masa ido, ya sa hannu ya wabce kyamara ya ce, oh, kina tunanin kina da wayo ko? Me kika ji da za ki ciro CCTV ɗin nan? Wani abu kike son ji? Hidaya ta girgiza kai. Ya ci gaba, to wallahi kika kuskura kika gaya wani ko mominki, kai abin da kika ji mun yi ni da baban Mustapha.
Ya daka mata tsawa sanda ta shiga. Sai na cire miki kai idan na ji a bakin wani, kin ji ko baki ji ba? Hidaya baki na rawa ta ce na ji. Ya fice. Kan dadinta ta nufa tana jijjiga shi. Daddy, ka tashi please. Kawai ka tashi kai wa baban Mustapha da Muhammad duka. Ka kai su gun police kawai, antinmu ta ce a dinga kai marasa gaskiya wajen 'yan sanda. Don Allah ka tashi mu je ka kai ƙararsu. Ina Daddy shiru. Wani irin mahaukacin ihu ta saka tana kiran Daddy. Nani da ke toilet sai da ta fito a guje. Hidaya, me ke faruwa? Me kike kuka? Ba ki ga Daddy na bacci ba ne? Ki bar shi kin ji? Oh, har su Alhaji Lawan sun tafi ne? Duk wannan tambayoyin Hidaya bata amsa mata ko ɗaya ba. Daga ƙarshe ta ce, Nani, Daddy baya numfashi. Nani ta ce, ke Hidaya shegen wannan wace irin shegiyar magana kike ne? Yaushe kika san mutum ko yana numfashi ko baya yi? Tashi mu je ɗaki ki canja kaya, kuma kukan ya isa haka. Hidaya ta daka mata ihu tana cewa Nani, da gaske nake ba, zo ki ji. Nani ta ƙaraso jiki na rawa ta sa hannunta kusa da hancin Daddy. Ta ji fa ba alamun numfashi. Salati kawai ta hau yi ta jawo waya ta kira Momi. Magana ta ma ba ta fita take yi. Ki taho gida, Alhaji ba lafiya baya numfashi. Abin da ta faɗa kenan Nani ta kashe wayar. Hidaya, gaya min me ya samu Daddy? Me kika yi masa ko haka? Ko haka kika same shi? Hidaya ta buɗe baki za ta yi magana sai ta tuna abin da Alhaji Ismail ya gaya mata. Ta ja bakinta ta yi tsit. Ni ma ban sani ba, haka na gan shi lokacin da na dawo daga makaranta. Nani, don Allah ki yi wani abu, ba na son Daddy na ya mutu please. Ta fashe da wani irin matsanancin kuka. Bayan minti 20 Momi ta iso, ba abin ce kamar ta yi hauka. A gigice ta shigo gidan sai ɗakin Daddy ta yi kansa tana kuka tana kiran sunan shi, amma ina, Daddy ko motsi baya yi. Nan da nan Nani ta kira Malam Idi ya shigo ya ɗaga Daddy aka sa shi a cikin mota sai emergency. Momi, Hidaya da Nani sai kuka suke ta rabkawa, Malam Idi ma idanunsa duk sun kaɗa. Bayan 'yan awa ɗaya da suka wuce ne daktan ya fito. Momi ta kansa tare da jero masa tambayoyi. Yaya mijina yake? Za mu iya ganin shi yanzu? Don Allah ya yake? Please dakta ka gaya min. Ya ce ki kwantar da hankalinki, ko ke ce matar shi? Momi ta ce eh, ni ce. Bata ma san sanda ta jero wannan amsa ba dakta ya ce mu je ofis ɗina. Hidaya ta kama sabon kuka ta kankame Momi, ita ma sai ta bi. Da ƙyar Nani ta ja ta jikinta sannan Momi ta fice. Da dakta suka yi ofis nasa ya ce mata ki samu waje ki zauna. Momi ta zauna, dakta ya fara kamar haka. Nake ga ba sai na gaya miki ba, dama kin san mijinki yana da wannan cutar ko? Momi ta ce eh, na sani. Cutar tana matakin farko ne? Dakta ya ce a'a kenan, yanzu da muka yi test mun gano ya kai mataki na uku. Momi ta dafa ƙirji, me kake cewa? Hawaye kawai ta fara zubarwa. Dakta ya ce ko kin san me ya same shi ya sume? Momi ta yi masa bayanin abin da ta sani. Dakta ya ce ikon Allah, akwai wani bayanin dai a nan gaba. Kin san mijinki na da hawan jini? Momi ta ce eh, amma kuma da sauƙi don ya jima bai yi complaining ba. Dakta ya ce to zuciyar mai gidanki ce ta buga. Kin ce ke ma kuma baki san dalilin hakan ba. Ya sa hawan jininsa ya hau sosai, wanda ya sa gaba ɗaya ɓarin jikinsa ya shanye yanzu haka. Momi ta sulale ƙasa a suma a nan take. Dakta ya kira nurses aka ɗaga ta, ita ma aka kai ta nata ɗakin. Hidaya na ganin mominta a sume, ta saka wani sabon ihu sanda aka fitar da ita daga asibitin. Kuka take yi sosai kamar ba yarinya ba. Cikin mintuna 20 aka ba wa Momi kulawa ta farfaɗo, ba abin da take furtawa face don Allah mijina kar ka tafi ka bar ni. A haka har ta samu ta dawo daidai. Kuka take yi sosai. Hidaya da Nani ne suka shigo.
Hidaya ta ƙarasa gun mominta ta rungume ta tana ta kuka. Momi, ina Daddy? Mu je mu ɗauko shi mu koma gida, mu bar wannan asibitin. Ta fashe da wani irin kuka na mai tsuma zuciya. Momi ta taso da ita daga jikinta ta ce, "Kalle ni, Hidaya." Da hannunta a riƙe a fuskarta, "Za mu tafi gida kin ji, ki daina damuwa, bari Daddy ya ɗan samu sauƙi kaɗan sai mu tafi. Amma ki daina kukan nan kin ji? Ban son ga princess ɗina tana kuka. Wannan hawayen naki fa mai tsada ne, kin san me nake so da ke yanzu?" Hidaya ta girgiza kai da alama a'a. Momi ta ce, "Ku je gida da Nani, ki ci abinci, ki yi sallah, ki yi wa daddynki addu'a, sannan ki sauran assignment ɗinki, ki kwanta ki huta kin ji? Kina tashi ni da Daddy za mu dawo gida." Hidaya ta ce, "Ina son in ga Daddy. Mommy, please, ko kaɗan ina son na ga Daddy na." Momi ta ce, "Kar ki damu, yanzu Daddy na bacci, an jima kaɗan zai tashi." Hidaya ta ce, "Momi, kin yi min alƙawari?" Baki na rawa Momi ta ce, "Eh." Ta ba ta peck a goshi ta ce wa Nani, "Ku tafi." Nani ba ta ce komai ba ta kama hannun Hidaya suka fice. Malam Idi ne ya kai su gida sannan Momi ta kira shi ya kuma dawowa asibiti. Bayan tashin Momi da kamar minti 15 ne dokta ya shigo ya duba ya ga ta samu sauƙi ya ce, "Ki huta madam, Allah ya ba da lafiya." Momi ta ce, "Amin, please doctor, ka gaya min me ke damun mijina, yaya yake, ina son ganin mijina ne." Dakta ya ce, "Ki kwantar da hankalinki yanzu ki huta." Momi ta yi ta roƙon dakta da ya gaya mata me ke damun mijinta, daga ƙarshe ya ƙarasa gaya mata, bai bar komai ba. Salatin Momi kawai ke tashi a cikin ɗakin, wai a ce yau an wayi gari Daddy ya samu ciwon mutuwar ɓarin jiki, ba shi da wani amfani kuma da shi da babu duk ɗaya ne, subhanallah, ya Allah ka ba wa mijina lafiya. Baki na rawa ta ce, "Doctor, please ka bar ni in ga mijina." Dakta ya ce, "Mu je." Da ƙyar ta miƙe ta bi bayansa suka shiga ɗakin, Daddy ya ba su waje. Dakta ya ba su waje. Jiki na ƙyarma ta ƙarasa gun Daddy ta ɗauko hannunsa da ke haɗe da drip ta riƙe bibbiyu da nata a hankali. Hawayenta ke sauka kan hannun Daddy sai surutai take zubawa. Tana kuka ta gama ta yi addu'a ta kwantar da kanta gefen Daddy, a haka har bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Da magariba ta farka ta yi sallah ta sa Malam Idi ya kwaso mata duk wani abu da za ta buƙata a nan, don kwana a asibitin ya zama dole saboda har yanzu Daddy bai dawo daidai ba. Allah ya so ma lokacin Malam Idi ya je ya kwaso kayan, Hidaya na bacci ne. Da har Nani za ta tada ita sallah sai kuma ta ce bari ta idar sannan ta tayar da ita. Yadda Allah ya so su kenan. Har aka gama ɗiban kayan Hidaya ba ta sani ba. Malam Idi na tafiya Nani ta kira Momi ta gaishe ta, ta mata ya jiki. Take tambayar ta ko ta dafo mata abinci. Momi ta ce, "A'a, ki bari kar Hidaya ta gano hakan. Zan sa Malam Idi ya siyo min." Nani ta ce, "To shi kenan, tunda haka kika ce, ya jikin daddyn Hidaya?" Momi ta ce, "To da sauƙi, amma kam har yanzu bai dawo daidai ba Nani. Ban san kuma me za mu yi ba." Nani ta ba ta haƙuri amma wannan abu da abun dubawa ne a ciki. Momi ta ce, "Ki bari kawai sai na dawo, sai an jima." Ta katse wayar. Nani ta manta da zancen da Hidaya ta yi ta yin sallah ma gaba ɗaya. Sai wajen ƙarfe 10 Hidaya ta tashi, ta yi brush ta yi alwala ba tare da ta gaya wa kowa ba. Ta yi sallolinta ta yi ma Daddy addu'a sosai sannan ta zauna tana nazarin abin da ta jiyo ɗazu. Kwata-kwata ta kasa gane waye ke maganar, ko Alhaji Lawan ne ko Alhaji Ismail. Amma dai jikinta ya fi bata Alhaji Ismail. A haka ta bar tunanin ta sauko ƙasa. Ta sami Nani a falo ta ƙarasa gunta ta ce, "Nani, ina Momi da Daddy?" Kafin ta jira me Nani za ta ce ta ɗau hanyar ɗakin Daddy tana ƙwala masu kira shi da Momi. Ta gama yawonta ba ta ga masu kamannin Daddy da Momi ba. Ta sulale a ƙasan ɗakin ta fara rera kukanta mai tsuma zuciya. Nani ta taso ta ɗaga ta tana lallashinta, Hidaya ta ƙi yin shiru. Kuka take yi har bacci ya awon gaba da ita tana jan numfashi a hankali. Nani ta kai ta ɗaki ta rufe ta da bargo sannan ta rufo mata ƙofar.
Washegari wajen ƙarfe 7 Daddy ya ɗan motsa yatsar shi. Daidai lokacin idon Momi ya kai gun, da saurin gaske ta je ta kira dakto. Suka shigo tare, ya ɗan dudduba Daddy sannan ya ce, "Mun gode wa Allah, mijinki yanzu ya farfaɗo." Momi tana murmushi ta ce, "Alhamdulillah." Dakta ya fice. Momi ta ƙaraso kusa da Daddy ta riƙo hannun shi da hawaye sharkaf a fuskarta ta ce, "Barka da dawowa bibina," tana masa murmushi. Daddy ya gwada magana amma ina, ya kasa. Duk sanda zai yi magana hakan wahala yake mai. A take Momi ta fara sabon hawaye tana sharewa suna zubowa. Haka Daddy ma hawaye yake, da ƙyar ya mata murmushi. Momi ta sa hannu ta goge mai ɗan hawayensa tare da gaya masa duk wani abin da gaya masa cewa insha Allah za ka samu lafiya, ka daina yunƙurin yin magana, ta ba shi peck a goshi. Tashi ta ta ɗauko wayarta don kiran Nani. Bugun farko Nani ta ɗaga, suka gaisa. Momi ta ce, "Princess ina ta tafi school ne?" Nani ta ce, "Da ƙyar." Momi ta ce, "Allah sarki, Hidaya kenan, ki haɗo mana breakfast, ga Daddy nan ya farfaɗo." Nani ta ce, "To alhamdulillah, ki ba nan da awa ɗaya." Momi ta kashe wayan. Kiran dakta ɗinsu na Washington DC ne. Sai da ta yi two miss call sannan ya ɗaga. Na uku ta gaishe shi, yake ba ta haƙuri a kan jinkirin da aka samu na zuwan maganin ba daga wajensa ba ne. Momi ta ce, "Ba komai, gobe ne ai." Ya ce a jikin mai gidan. Nan Momi ta ba shi labarin komai. Ya mugun tausaya wa Daddy da Momi matuƙa, ya ce ta kwantar da hankalinta, zai haɗo mata wasu maganin, insha Allah mijinta zai samu sauƙi. Duk da dai za a ɗauki lokaci mai tsawo. Ya gaya mata wasu ƙa'idoji da yawa da za ta bi. Momi ta yi godiya, haka suka yi sallama. A school Hidaya kuwa ba wanda take magana, kullum tana cikin tunani. Abin ba ƙaramin tadawa antinsa hankali yake ba. A ce 'yar yarinya ƙarama kamar Hidaya amma ta zauna sai aukin tunani. Ga shi kowane lokaci ta tambaye ta me ke damunta sai ta ce mata rashin lafiyan dadinta ne kawai. Amma anti kam ta tabbata ba wannan ne kaɗai abin da yake sa ta tunani ba. Har Don Moha sai da anti ta tambaya, amma shi ma ya ce mata bai sani ba. Saboda Hidaya ma yanzu gudunsa take yi, ba ta yi mai magana. Yayi yayi da ita amma ta ƙi. Ta ƙi. Daga ƙarshe dai anti ta yanke hukuncin kiran Momi. Bayan anti ta tashi daga makaranta ne Malam Idi ya zo ɗaukan Hidaya. A cikin mota ta ce masa ita kar ya kai ta gida, wajen iyayenta take so ya kai ta. Za ta yi masa bori sai da ya yarda. Daga ƙarshe suka zarce asibiti. Momi ta yi mamakin zuwan Hidaya da yunifom, wato ko gida ma bata je ba balle ta ci abinci. Nan da nan ta kira Nani. Nani ta ce ita bata san da zuwansu ba, ba ma a dawo da ita ba. Malam sai dai a tambayi Malam Idi. Hidaya ta fashe da kuka. Momi ta ce, "Wato ke kina son ki gan ba kya son ki ganni cikin farin ciki ko? Haka jiya kika yi min ƙarya kika ce za ku dawo gida da Daddy. Ina ta jiran ku ba ku zo ba. Ba damuwa Malam Idi, ɗauke ni ka kai ni gida kawai." Ta tashi kenan Momi ta riƙo hannunta. "Ba haka ba ne diya, ke ma kin san kanki. Momi ba za ta yi miki ƙarya ba. Ina so in gaya miki wani abu ne. Ina son ki bani zuciyarki. Ki ji ni da kyau. Kin ga dadinki yana cikin wani mawuyacin hali." Hidaya ta ce, "Daddy baya magana yanzu." Momi ta ce, "Daddy baya magana yanzu, kuma ga ɓarin jikinsa ya shanye." Ta fashe da kuka. Hidaya ta ce, "Momi, me kuma paralyzing? Ki bar kuka, please Momi, ni ma zan fara yin kukan fa." Momi ta share hawayenta. "Daddy baya iya magana ko tafiya, Hidaya." Hannu Hidaya ta sa a kunnenta. "No Momi, wasa kike min. My daddy ba zai yi haka ba. Ta ya Daddy zai kasa tafiya?" Ta bar gun a guje. Ko ya aka yi ba ta manta ɗakin Daddy ba oho, dan Hidaya ba ta da mantuwa. Ɗakinsa ta wuce direct. Kafin su Momi su yi wani yunƙuri tana shiga ta hango dadinta a kwance a kan gado da hawaye na bin fuskarsa. Ta sa lock a ƙofar ta kulle, ta ƙarasa kansa da gudu ta faɗa kan shi.
Daddy, no, please Daddy, kai mun magana, kai mun alƙawarin kuma za ka tashi. Kuka take yi sosai, Daddy na ganinta amma ba abin da zai iya yi sai hawaye. Sai da ta yi kuka sosai sannan ta ɗago jajayen idanuwanta ta share hawayenta ta share na Daddy ta ce, "Ka saurare ni Daddy, na yi maka alƙawarin sai na rama maka abin da baban Muhammad ya maka. Zan je in tambayi antinmu me mutum yake karantawa ya iya kama masu laifi. Na yi maka alƙawarin sai na kama su na kai su prison har su mutu a can." Ji yadda Hidaya ke magana kamar ba yarinya ba. Su Momi suna isowa ɗakin ta ga a rufe. Malam Idi ya fara ƙoƙarin buɗewa, ta ce ƙyale ta, suka nemi waje suka zauna. Sai kuka take yi a hankali. Alhaji Lawal na zaune a falon gidansa shi kuma da files na gidaje, filaye da kuma kamfanonuwa na Alhaji SU. A gaba ya saka wata muguwar dariya sannan ya ɗau wayarsa ya kira Alhaji Ismail, bugun farko ya ɗaga. Ya gaishe da Alhaji Lawan ya ce, "Bar duk abin da kake yi ka zo, ina buƙatar ganin ka yanzu." Baki na rawa Alhaji Ismail ya ce, "To Alhaji, ga ni nan zuwa, yi haƙuri." Kamar ƙiftawar ido sai ga Alhaji Ismail a gidan Alhaji Lawal, ya durƙushe ya gaishe da Alhaji Lawan ya ce, "Hau kujera ka zauna, magana za mu yi, ina son ka bani hankalinka don abin da zan sa ka yi min. Ba na son wani kuskure a ciki. Ko kana da labarin Alhaji SU na asibiti?" Alhaji Ismail ya gyaɗa kai. Alhaji Lawal ya ci gaba, To ka sani ba za mu je dubansa ba. Daga mu har iyalanmu ba wanda zai je duba shi, ka ji ai." Alhaji Ismail zai yi magana kenan Alhaji Lawal ya ce, "Ko baka ji ni ba ne?" Alhaji Ismail ya ce, "Na ji." Alhaji Lawan ya yi ‘yar murmushi sannan ya ce, "Zan baka fayil na gidan Alhaji SU da yake ciki yanzu, ka je ka siyar." Alhaji Ismail ya zaro ido sannan ya ce, "Kar mu masa haka please, mun ƙwato mai kamfanin nasa da sauran filaye, ai ya ishe mu, ba sai mun sayar masa da gidan da yake ciki ba. Ni dai ina ganin yanzu to in kai mai haka kuma ya koma ina kenan?" Alhaji Lawal ya buga tebul, "Ni kake magana kana ji na ko?" A zuciya ya ce, "Lallai sai malam ya daɗo min wanga magani." Jiki na rawa Alhaji Ismail ya ce, "Yi haƙuri. Zan yi duk abin da ka ce." Alhaji Lawal ya miƙo masa fayil ɗin gidan ya ce, "Ina maka fatan nasara, za ka iya tafiya yanzu." Alhaji Ismail na ficewa Lawan ya zarce side na matar shi ya same ta. Kwance a kan gado tana kallo, suka gaisa ya ce mata ta shirya za su je duban Alhaji SU. Bai da lafiya. Ta ce, "Ayya, ai ban da labari. Bari na kira Momin Hidaya." Ya ce, "To ki yi sauri." Yana fita ta kira Momin Hidaya suka gaisa, ta tambaye ta ya jikin Daddy. Momi ta ce da sauƙi. Umman Mustapha ta ba Momi haƙuri kan rashin zuwan da ta yi saboda bata sani Daddy bai da lafiya ba ne. Yanzu za ta kira Maman Muhammad, matar Alhaji Ismail kenan, ta sanar da ita sai su shigo tare. A haka ta katse wayar, ta kira Maman Don Moha suka gaisa take faɗa mata. Maman Don Moha ta tausaya wa Momi matuƙa, ta ce ita ma za ta shigo an jima, suka yi sallama. Alhaji Ismail mijinta ta je ta samu yana zaune a gadin, take gaya masa kan za ta fita anjima za ta je gaishe da Daddyn Hidaya ne, da ko za mu je tare ne. Alhaji Ismail ya ce ba inda za ki je. Ta yi masa roƙon duniyan nan ya hana ta, haka ta koma ciki, amma dai ta sa a bayan zuciyarta sai ta je ko da ba da izininsa ba ne. A ce duk yadda suke da Momin Hidaya mijinta ba lafiya ba ta je dubanta ba, ai ba ta kyauta ba. Alhaji Lawal ɗansa Mustapha da matarsa na hango a asibiti. Aka yi musu iso Daddy da manya-manyan ledoji guda biyu a hannun matar shi. Ya sa ta kira Momi. Momi ta yi musu kwatancen ɗakin suka ƙarasa suka gaggaisa. Kowa ya ga Daddy sai ya tausaya masa. Hatta Alhaji Lawan ɗin ma bai ji daɗin ganin amininsa a cikin wannan yanayin ba. Amma ya iya, son zuciya ya fi ƙarfinsa. Umman Mustapha ta tambaya ina Hidaya ne ban ganta ba. Momi ta ce ai bata jima da barin nan ba. Umman Mustapha ta ce ayya, a shafa min kanta. Bayan kamar minti 15 da zuwansu Alhaji Lawan ne ya ce za su tafi. A daidai lokacin Daddy ya tashi daga baccin da yake yi.
Yana ganin Alhaji Lawan jikinsa ya soma rawa. Momi suka rasa me ke faruwa. Shi dai Alhaji Lawan ya ja baki ya gum da ke ya san dalilin hakan. Momi duk a kiɗime ta rasa na yi. Can ta ce bari ta je ta kira dakta. Alhaji Lawan ya ce kar ta damu. Magana Alhaji Ismail ke son ya yi masa sai jikinsa ke rawa. Ya ƙarasa gun Alhaji Ismail da har yanzu jikinsa rawa yake yi ya ce, "Ɗan uwa, kar kai magana, na gane me kake nufi. Kamfaninka da ke Abuja ne ko? Insha Allahu sati mai zuwa zan shiga Abuja insha Allah in kula maka da shi. Kai dai Allah ya baka lafiya kawai." Ya dawo da kallonsa kan matarsa ya ce, "Mu tafi ko?" Suka ajiye wa Momi ledojin, ta yi godiya sosai ta yi musu rakiya. Kana ta dawo ciki. Da ta dawo ta ƙarasa gun Dadi tana nuna masa ledojin da Alhaji Lawal ya kawo, sai ya ba hankalinsa take. Shi kuwa sai ƙoƙarin magana yake yi ya ce mata kar ta amsa. Alhaji Lawan munafiki ne amma ya kasa. Momi kuwa ta ce, "Kar kai magana, ya ce zai je maka kamfanin ma ya duba maka. Ai na san Alhaji Lawan da kirki, ba zai barka ka faɗi ƙasa ba." Haka har dare ya yi Maman Don Moha ba ta samu damar zuwa ba, da ke Alhaji Ismail a gida ya wuni ranar. Can dare ta kira Momi ta gaishe ta sannan ta ba ta haƙuri kan ba ta samu damar fita ba yau, amma insha Allah gobe za ta zo. Momi ta ce ba komai, Allah ya kai mu. Maman Don Moha ta ce a jikin mai gidan? Momi ta ce to da sauƙi. Nake ga gobe ma za a sallame mu saboda gobe magungunansu za su iso. Maman Don Moha ta ce alhamdulillah, insha Allah za ta shigo kafin a sallame su. Allah ya ba shi lafiya, Momi ta amsa da amin, na gode, sai da safe, ta kashe wayar. Hidaya tana zaune a kan study table ne, tana ta yin assignment nata a gabanta amma ko kaɗan hankalinta baya gun har Nani ta shigo ɗakin bata sani ba. Hidaya ta kira sunanta Nani ta sannan ta dawo hankalinta. Nani ta ƙaraso kusa da ita ta ce, "Hidaya, ki rage tunanin dadinki, insha Allah zai samu lafiya. Ba kina mishi addu'a ba?" Hidaya ta gyaɗa kai sai ta ce, "Nani, za ki iya yadda da ni?" Nani ta ce, "Eh mana Hidaya, wani abu ne?" Hidaya ta ce, "Nani, daɗin Don Moha ne ya sa daɗi ya daina magana da motsi." Nani ta zaro ido waje, "Hidaya, kike magana haka? Dadinki ba abokin daɗin Don Moha ba ne? Me yasa zai yi masa mugunta?" Hidaya ta ce, "Nani, ki yarda da ni." Ta yi ta yi Nani ta saurare ta amma ina, ta ƙi. Don ita kwata-kwata maganan ma bai kama ƙwaƙwalwarta ba. A ce yadda Alhaji Ismail ke son daɗi ne za a ce ya yi masa haka, gaskiya ƙarya ne. A haka ta taya Hidaya ta gama assignment nata ta yi sallah sannan ta kwantar da ita. Kamar yadda ta saba yau da safe Nani ta shirya Hidaya zuwa makaranta. 7:30 a school ya yi mata, sannan Nani ta fara shirya wasu su Momi breakfast. Ƙarfe 9 ta gama ta yi wanka ta kintsa gidan Malam Idi, ya yi dropping nata a asibiti. Ta gaishe da Momi sannan ta ciro breakfast ɗin ta yi serving ɗinsu. Momi na ci tana ba Dadi, a haka har suka ƙoshi. Wajen ƙarfe 10:30 ne alert ya shigo wayar Momi na kayan magungunan Dadi ya iso. Nan da nan ta aika Malam Idi ya je ya karɓo. Yana dawowa ba tare da ɓata lokaci ba Momi ta je ta yi wa dakta magana a kan ya sallame su. Nasu maganin ya iso, sai dai kash da ta ji dakta bai nan. Don haka dolenta ta dawo ɗakin tana jiran dawowarsa. Wayarta ce ta saka ƙara. Maman Don Moha ke kiranta. Suka gaisa ta yi mata kwatancen ɗakin da Dadi yake, nan da nan ta shigo. Daman tana kusa da gun suka kuma gaisawa. Ta tausaya wa Dadi sosai, kusan minti 10 ta ce za ta tafi. Ta ajiye wa Momi wata ƙatuwar leda ita ma. Momi ta yi godiya sosai ta ce ki gaishe da su Muhammad da dadinsu. Maman Don Moha ta ce, "Kin ga har na manta ma dadinsu bai jin daɗi ne. Shi yasa bai samu ya fito ba." Momi ta ce ayya shi ma, to Allah ya ba su lafiya. Maman Don Moha ta amsa da amin. Sai an jima zan wuce ofis, sai waya ake ta min. Zan biyo ta nan kafin na wuce gida in na tashi daga aiki. Momi ta ci ta yi murmushi sannan ta ce ke kan ba ki gajiya.
Ai zuwanki ma yanzu ya yi sosai, Allah ya biya. Ai kin manta yau za a sallame mu ma ai. Dokta ɗin ya fita amma yana dawowa zai sallame mu. Maman Don Moha ta ce, to shi kenan, Allah ya ba Alhaji lafiya, ni na tafi. Momi ta ce amin, mun gode. Dokta na dawowa ya sallami su Momi tare da musu fatan alheri. Momi ta biya duka kuɗin suka dawo gida, nan Nani ta shiga haɗa musu lunch. Momi kuwa ta yi ma Daddy wanka, ta sa mai light jallabiya, ta feshe shi da turare, sannan ta zauna da shi a kan wata haɗaɗɗiyar wheelchair nashi da ta sa aka kawo mai shi, ta ja su zuwa falo. Ta kai shi bakin ƙofa yana ‘yan kalle-kalle, sannan ta wuce ɗaki ya haɗo masa maganin shi, kuma tana haɗawa ne cikin kula don kar maganin ya kuma fashewa. Yana gama sha Nani ta sauke abinci, Momi ta bashi ya ci, sannan ta yi wanka ita ma. Lokacin ɗaukan Hidaya na yi, ta ɗauko mayafinta ta je ta ɗauko ta. Hidaya ta yi murna ganin mominta sosai, classmate nata har da mamaki abin ya ba su. Hidaya da ta kwana biyu ba ta dariya. Ji yadda take washe baki, sai surutu Hidaya ke ma Momi a cikin mota, a haka har suka iso gida. Ta fito tana shiga falo ta ga daddyn su zaune a kan wheelchair. Kamar wanda za ka ce taso ya miƙe, ta ƙarasa gun da gudu ta yi hugging nashi. Na yi missing ɗinka Daddy. Murmushi kawai Daddy ke iya yi. Da daddare su Momi duka suna zaune a falo, ta tashi ta wuce ɗakin Hidaya. Ta ga ba ta nan amma ta ji motsi a bayan gida, don haka ta jawo ƙofar. Tana juyawa suka ci karo da Nani. Nani ta ce, Momin Hidaya, akwai maganar da nake so na yi miki. Momi ta yi murmushi, ni ma ai Nani, zo mu je ɗaki na, suka wuce. Momi ta ce, wai ni kam da na barki ranar da daddyn Hidaya me ya faru ne? Nan Nani ta yi wa Momi bayanin duk abin da ta sani, ba ta bar komai ba, amma dai ta ɓoye Momi zancen Hidaya da ta gaya mata. Momi ta ce to fa, bari Hidayan ta fito mu ji daga bakinta. Bayan kamar minti 3 Hidaya ta fito ta sauka ƙasa. Nani ta ce mata ki je, Momi na kiranki, tana ɗakinta. Hidaya ta amsa da to. Ta wuce ɗakin Momi, tana shiga ta ƙarasa gun Momi. Momi ta zauna da ita kan cinya ta ce, Princess, ni kam ranar da muka kai Daddy asibiti me ya same shi? Nani ta ce min ke ta samu a kan shi kina kuka, me ya faru kike kuka? Duk sanda Hidaya ta ce za ta yi magana sai ta riƙa tuna abin da Alhaji Ismail ya gaya mata na cewa zai cire kanta in ta faɗa wa wani abin da ta ji. Momi ta gano Hidaya ba ta son ta faɗa abin da ta sani, ta riƙo fuskarta ta ce, ki yarda da ni, ki gaya min duk abin da kika sani, kin ji? Hidaya ta ce, ni Momi abin da na sani shine daddyn da Moha ne ya sa Daddy ya daina magana da tafiya. But ta kasa gaya mata abubuwan da ta ji daga bakin Alhaji Ismail. Momi ta zaro ido, Hidaya, kin san me yake faɗi kuwa? Hidaya ta ce, eh Momi, shine na tabbata. Da gaske ba ƙarya nake miki ba. Momi ta ce to shikenan, je ki samu Daddy a falo. Na gode da kika gaya min. Hidaya na fita Momi ta fara safa da Marwa a cikin ɗaki. Tabbas yaro baya ƙarya in ya faɗi abu, to yana iya faruwa hakan ne. To amma kuma da wuya ai mutane su yadda. Ta yaya Alhaji Ismail zai yi wa Daddy haka? Kai gaskiya fa. A ɗan iya zaman da muka yi da Alhaji Ismail da Alhaji Lawan, Alhaji Ismail ma kamar ya fi son Daddy a kan Alhaji Lawan. To ko ba son tsakani da Allah dama yake yi mishi ba. Kai no, tsakani da Allah yake son shi. Amma dai akwai abin lura a nan. Me ya hana Alhaji Ismail zuwa gaishe da Daddy? Wata zuciyar ta ce mata, a'a ba matarsa ta ai ta gaya mata cewa ba shi da lafiya, ba za ta yi miki ƙarya ba kuma. Insha Allah a nan za mu dakata, sai kuma mun an ji mu a labari na gaba domin jin yadda za ta kaya. Ni ne naku Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana.